Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban sabon labarinmu mai suna Dafin Kishi na marubuciya Bilkisu M. Sa'ad, wanda yake zuwar muku daga duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya ce insha Allahu alheri ne ya fita, ita kuma ta dawo ta ci gaba da aikin gidanta tana tunani. Shi kuwa wacce magana ce yake son su yi da har sai ta fahimce shi? Ta yi ta sake-sake a ranta har ta gaji ta bar abin a cikin zuciyarta. Ƙarfe 1 daidai yaranta suka dawo daga makarantarsu, ta cire musu kaya ta canza musu, sannan suka ci abinci, kowa ya ɗauko homework ɗin shi. Suka zauna suka yi, ita kuma tana nuna musu. A haka aka kira sallah, ta tashe su, kowa ya alwala suka yi sallah. Ƙarfe 5 daidai na yamma tana zaune kusa da mijinta, tana zuba mishi abinci yana ci suna hira, a haka ya ci sosai sannan ta kwashe kayan ta dawo ta zauna suna kallon tashar Al Jazeera. Ta ce, "Daddy, zancen da ka ce za mu yi ɗazu." Ya ce, "Kai Samiya, kin cika zumuɗi. Ki bari in je masallaci in dawo sai mu yi zancen a nutse." Sallamar yaran ce ta katse musu hirarsu, suka shigo suna musu sannu da zuwa. Daddy shi ma yana amsawa cikin sakin fuska. Aisha ta kalli uwar ta ce, "Mommy, mun dawo." Ta ce, "Sannun ku da zuwa, kowa ya je ya cire uniform sai ku zo." Daddy, na biya. Daddy, ni na biya nawa, har malam ya ce zai min kyauta in na kuma ƙoƙari ya maida na ajin siyaya. Baban ya ce, "Well done baby na, zo ki biya min inji." Ta zauna ta karanta mishi Suratul Tin har ta kai ƙarshe, ya ce, "Da kyau uwata, ni ma zan miki kyautar tun da kin yarda. Ke fa Sajida, zo ki biya min naki inji." Ta zauna tana karanta mishi Suratul Mursalat, ta biya ayoyi 10 na farko, ta ce, "A nan muka tsaya." Daddy ya ce, "Da kyau, Allah ya muku albarka." Ya kalli Samiya cikin jin daɗi ya ce, "Lallai yaran nan suna fahimtar karatu." Ta yi murmushin jin daɗi. Ta yi murmushin jin daɗi an yabi ‘ya'yanta. Aisha ta yi karab ta ce, "Ni dai Daddy so nake ka kai ni cikin gari gidan Sajiya." Ya ce, "Babu komai Aisha, ku bari sai weekend zan kai ku." Nan suka hawa murna za su cikin gari. Ƙarfe na 8 na dare suna zaune a falon su bayan sun ci abinci, har yaran sun mai da hankali akan allon TV suna kallon Tom and Jerry Channel 3. Shukura tana kan cinyar Daddy ɗinta tana kallo har barci ya ƙwace ta. Samiya ta miƙe ta ce, "Kawo ta in shimfiɗar da ita." Ya ce, "A'a, bar shi na kai ta." Ya tashi da ita akan kafaɗar shi ya shige da ita ciki, ita kuma ta tashi yaran suka yi fitsari da brush. Sannan kowanne ya addu'a suka kwanta. Ta lulluɓe su sannan ta ja musu ƙofa. Ta shiga bedroom ɗinta ta cire kayan jikinta, ta shiga toilet ta yi wanka haɗi da ɗaura alwala, ta shafa'i da wuturi. Ta daɗe a zaune tana addu'a sannan ta miƙe ta zauna a gaban dressing mirror. Lotion kawai ta ɗan shafa sai roll on da ta goga. Ta buɗe wardrobe ta samo rigar baccin ta pink color ta saka, sannan ta buɗe gashinta ta fesa wa jikinta turare. Sannan ta kashe fitilar ɗakin ta doshi ɗakin mai gidan. Ta murɗe ƙofar gami da sallama, daidai ƙofa suka yi karo da shi, shi ma zai fito. Ya kama hannunta suka koma, ya ce, "Dama zuwa zan yi in ga lafiya baki zo ba, ko kuma sai an ja min aji ne?" Ta zauna a bakin gadon ta rausayar da kanta gefe ta ce, "Wani irin jan aji? Na dai yi shafa'i da wuturi ne shi yasa na ɗan jima. Sai ka ce wata amarya, me za a jawo aji?" Ya ce, "Ai ke kullum amarya ce don ba kya tsufa, kamar beni ce ki. In dai a wajena ne ba kya tsufa, kamar ba daga jikinki Aisha ta fito ba. Ba mai cewa ke kika haife ta." Ta yi murmushi, "Kawai kawai dai kana wasa ne, amma wa zai kalle ni ce min yarinya shekara ta 28? Kai ma ka san ai na fara ja." Yayi dariya ya ce, "Haka kika gani, amma baki ji me Bature ya ce ba? Life begins on 40." Ta ce, "Lallai Bature ya ba lallai Bature ya faɗa ba, amma ba ka jin me Annabin Rahama ya faɗa? Idan mumini ya waye gari har ya zaton zai kai faɗuwar rana, idan rana ta faɗi kar ya yi zaton zai kai wayewar gari." Ya ce, "Lallai na yarda da ke, Allah ya sa mu dace. Kin san su Turawa babu wanda ya kai su son rayuwar duniya." Ya yi gyaran murya sannan ya tattara hankalin shi waje ɗaya ya kira sunanta. Samiya ta ɗago, suka haɗa ido na 'yan sakan sannan ya sunkuyar da kansa ƙasa. Gabanta ya faɗi ganin yadda ya tattara nutsuwarsa waje ɗaya. Ta san lallai maganar da zai faɗa mata mai mahimmanci ce. Dan bai taɓa yi mata haka ba. "Samiha?" Ya kuma kiranta. Ganin ta shiga duniyar tunani ya ci gaba da magana ba tare da ta amsa ba. "Ina so ki bani aron hankalinki sannan ki Ki saurare ni da kunnen basira. A zamanmu da ke yau shekara 8, na san kina kyautata min daidai gwargwado, duk wani haƙƙina na aure ina samu. Sannan yaranmu sun samu tarbiyya daidai gwargwado, na san kina kyautata wa ‘'yan uwana da mahaifiyata iyakar ƙoƙarinki. Duk da dai baka iya wa ɗan adam sai Allah, amma dai kin cancanci yabo, ba ni da matsala ko ta wane fanni. Don haka ina so ki yi min kyakkyawar fahimta, kar ki zarge ni da wani abu ko na daina son ki. Ina so zan ƙara aure in Allah ya yarda, ba don kin gaza ba sai dai raya sunnar ma'aiki. Gaban ta yi mummunan faɗuwa, "Aure Daddy?" Ta faɗa bakinta a buɗe alamar mamakin jin maganar shi. Ya ce, "Ƙwarai Samiha, ki kwantar da hankalinki, cool down, babu wani abin tashin hankali, yarinya ce ƙarama, just 17 years. Na san za ta baki girman ki in dai ba ke kika zubar ba, za ku zauna lafiya." Ta kalle shi, wata tsanar shi ta cika zuciyarta. Ta buga wani uban tsaki, "Allah ya sa yarinya za ka auro. Ina ruwana da shekarunta, ni duk abin da za ka faɗa yanzu ai sai dai ka yi ta yi, amma na san ba ƙaunata kake ba. Dan ban taɓa tunanin za ka yi min wata aba kishiya ba." Ta saka mishi wani bala'in kuka mai cin rai, ya matso kusa da ita zai dafa ta, ta yi saurin doki hannun, "Kar ka so ma taɓa ni. Me za ka ce min yanzu? Ni kawai ka gama da ni, ba ni da abin da za ka ce min." Ta yi saurin miƙewa kamar an mitsile ta, tana kuka ta nufa hanyar fita daga ɗakin. Ya bi ta da kira amma ina, har ta shiga ɗakinta ta danna wa ƙofa ki. "Samiha, Samiha, Samiha, dan Allah ki buɗe min ba. Ban zata haka ba daga gare ki, ya kamata ki tsaya mu fahimci juna, dan Allah dan annabinsa ki buɗe min." Ya fi awa guda a tsaye na bugawa, ina, ta ki buɗewa. Gudun kar ya tashi yara, ya koma ɗakinsa ya kwanta a gado rigingine. Yana tunanin halayyar da Samiha ta nuna mishi, bai taɓa zaton za ta tubure haka ba. Ya san tana da zafin kishi, amma abin da ta yi ya wuce tunaninsa. Ya ajiyar zuciya, zan yi ƙoƙarin lallaɓa ta amma ba na jin zan janye ƙudurina. Samiya kwance ta kifa kanta bisa fulo ta yi kuka har ta ji babu daɗi, ta numfasa, lallai duk wanda ya ce namiji uba ne zai mutu maraya. Wai ni yau Adam zai yi wa kishiya? Lallai namiji ba shi da tabbas. Ta ja wani matsiyacin tsaki, lallai zai gane kuransa tunda tsawon shekarun nan sakayyar da zai yi min kenan. Ta miƙe kamar an tsikare ta, ta fara haɗa duk wani abu da ta san yana da alaƙa da shi, tana haɗe shi waje ɗaya. Ƙarfe 5 na asuba duk wani abu da ta san nashi ne a ɗakinta ta haɗa mishi kayan shi, sam ko rintsawa ba ta yi ba saboda bala'in kishi, ta kai ta komo ta yi kukan har ta gaji. Ta shiga toilet ta ɗaura alwala ta yi sallar asuba, amma ta kasa roƙawa kanta komai, duk ta ƙwarzabi kanta ta koma ta makure a gado yayin da zuciyar ta shiga wasu mata rayuwarsu da Adam ta baya.
Farkon haɗuwarsu. Ta taso cikin kulawa da gatan iyaye, sunanta Samiya Ismail, ‘yar Yakasai. Su biyar ne a wajen mahaifiyarsu, babban wanta Yaya Awwal, sai Yaya Sadiq, sannan Yaya Alawiya, sai ita, sannan ƙaninta Bashir. Mahaifinsu ba wani mai arziki ba ne, amma akwai wadatar zuci. Ma'aikacin ƙaramar hukumar birni ne, ya yi ritaya shekaru 10 da suka wuce. Yana zaune yanzu. ‘Ya'yan shi su suke kula da shi, mutum ne mai takawa da wadatar zuci. Matar shi ɗaya Hajiya Fatima, wadda suke cewa Umma. Mace ce mai zafin neman na kanta, duk abin da ‘ya'yanta suke so za ta yi musu. Ba ma kamar matan guda biyu, sai ɗan autansu da take ji da shi. Gidansu na nan cikin unguwar Yakasai, gida ne madaidaici mai ɗauke da ɗakuna guda uku. Daga ciki ɗaya mai ɗauke da ɗaki da rumfa ciki da falo shine na Umma, sai na mahaifinsu kusa da nata daga hagu. Ɗaki ne guda ɗaya shine na ‘ya'yanta mata kafin su yi aure, sai kicin da ban ɗaki da wadataccen tsakar gida. Daga soro kuma shine ɗakin ‘ya'yanta maza, wanda yanzu autansu mai shekara 20 Bashir yake zaune. Samiya ce sanye da uniform, riga da zani da farin hijab da ɗankwali. Ta sakala jakar makarantarta a kafaɗa, suna tafe ita da ƙanuwarta Fatima, wadda take cewa mamanta. Suna ta hirar malamin English ɗinsa akan assignment ɗin da ya bayar. Samiya ta ce, "Gaskiya mama na, wannan malamin yau ya haɗa mu da wahala, amma ina komawa gida zan tambayi wani ɗan maƙotanmu, shi BUK yake yi. In zan samu advanced learner sai ya nuna yadda zan samu word ɗin." Ta yi murmushi, "Ni ma tunanin da nake kenan, yadda zan samu wanda zai nuna. Daɗin yayye maza kenan, sai su koya maka, amma ni sai ƙanne, ba ni da yayye." Samiya ta yi murmushi, "Ni ma da nake da yayyen kin ga yanzu ba sa nan. Yaya Awwal yana Kaduna, sai kuma Yaya Sadiq yana Port Harcourt yana service.
A haka suka rabu, ita ta shiga unguwar siyaka, sai ita kuma ta miƙe zuwa gida. A tsakar gida ta samu mahaifiyarta tana alwalar sallar azahar, ta yi sallama ta amsa mata ta shiga ciki. Ta cillar da jakarta bisa gado sannan ta tuɓe kayan da ta saka doguwar riga ta nufi banɗaki don ɗauro alwala ta yi sallah. Sannan ta nufi kicin don ɗauko abincinta ta wuce falon mahaifiyarta. Ta same ta a zaune tana jan carbi. Ta zauna tana cin abincin suna hira da ummanta. Ta gama, ta ɗauko kwanon sannan ta dawo ta kwanta a kan doguwar kujera. Nan da nan barci ya ɗauke ta. Ƙarfe 5 daidai bayan ta share gidanta ta wanke kwanukan da aka yi amfani da su, ta yi wanka ta shirya cikin wani material brown. Duk da ba wata kwalliya ta ba amma kayan sun karɓi kalar jikinta chocolate. Ta saka hijab ɗinta brown ta fito hannunta riƙe da littafin English ɗinta da biro. Ta samu Umma a kicin tana ɗora abincin dare. Ta ce, "Umma, don Allah zan shiga gidan su Sani. In yana nan zan nuna masa wani assignment." Ta ce, "To sai kin dawo." Ta saka slippers ɗinta ta nufi gidan ta shiga ciki yaɗi da sallama. Ta samu Hajiya a zaune tana yankan alayyahu, ta tsuguna ta gaishe ta sannan ta ce, "Don Allah Sani yana nan? Wajen shi na zo zai koya min wani assignment." Ta ce, "Ai kuwa kin daki gurbi don ɗazun nan ya ce min zai je wajen abokin shi. Amma wataƙila yanzu ki gan shi." Ta ɗan zauna suna taɓa hira tana shirin miƙewa ya shigo gidan gami da sallama. Hajiya ta ce, "To, kin yi sa'a gashi nan ya dawo." Ta yi murmushin jin daɗi ya shiga cikin fara'a. Samiya ce, "Yaya, yaya dai, in ce ko lafiya?" Ta gaishe shi sannan ta ce, "Wallahi wani assignment na zo, ko za ka koya min?" Ya ce, "Ok, ba matsala. Bari na buɗe wa abokina ɗaki sai na dawo mu yi." Ya tambayi mahaifiyarsa mukullin ɗakinsa, ta ce ya duba kan firij. Gashi nan ya ɗauko ya fita. Sannan bayan 'yan mintuna ya shigo ta miƙa mishi littafin ya duba yana nuna mata yadda za ta yi. Sai da ta fahimta sosai sannan a nan ya ce, "Zan fita." Ta ƙarasa sannan ta ɗauki dictionary ɗin ta yi wa Hajiya sallama ta fito zauren gidan. Sautin rediyon yana tashi a cikin ɗakin Sanin. Ta ɗan yi jim sannan ta yi sallama. Shiru ba su ji ba. Ta kuma ɗan ɗaga murya gami da yaye labulen. Sani ya saurin miƙewa gami da faɗin, "Yaya dai Samiya, kin gama?" Ta miƙa mishi gami da faɗin, "Gashi na gode ta gashi na gode na ƙarasa. Sai an jima." Daidai lokacin na jiyo muka haɗa ido da abokin shi da ya zuba ido yana kallo na. Na gaishe shi ya amsa min cikin fara'a sannan na juya na tafi gida abina. Ina shiga ana kiran sallar magariba na ɗaura alwala na shiga ɗaki don ba da farali. Bayan na dai na zauna ina karatun Alkur'ani har aka kira sallar isha'i na miƙe na ba da farali gami da miƙewa zuwa ɗakin Umma. A gidan su Sani, bayan tafiyar Samiya ya shiga cikin tunanin fuskar Samiya, tabbas yau ya ga matar aure. Shi dai kan bai taɓa ganin yarinyar da ta kwanta mishi a rai ba kamar ta. Irin soyayyar da ake cewa love at first time. Ya nisa cikin tunanin Samiya.
Wane ne Adam? Adam saurayi ne ajin farko da 'yan mata suke fatan samu. Ɗan kimanin shekara 27, dogo ne giant, yana karatun shi a Jami'ar Bayero da ke Kano. Yana HND a kan Business Administration. Yana final year ɗin shi ne. Mazaunin unguwar Sagagi ta cikin birnin Kano. Su bakwai ne a wajen mahaifinsu, shi ne na huɗu, yana da ƙanne uku, shi kaɗai ne ɗa namiji a gidansu. Da haka mahaifiyarsa tana ji da shi sosai. Yayyen shi mata duk suna aure yayin da ƙannen shi an aurar da ɗaya biyu kuma suna nan mahaifinsu ya daɗe da rasuwa. Tun yana makarantar sakandare aji shida mahaifin shi ya rasu, ya taso cikin maraici da ƙyar ya samu ya gama diploma ɗin shi. Ya samu koyarwa a wata firamare ba don baya son ci gaba da karatunsa ba, sai don ya taimaka wa mahaifiyar shi da 'yan uwan shi. Shekarar shi 4 yana aiki sannan ya samu admission don yin HND, yanzu yana shekarar ƙarshe. Juma'a ta babbar rana, Samiha na zaune a tsakar gidansu ta yi kwalliya cikin atamfar ta Ghana wax, green color, ɗinkin umbrella, riga da skirt. Ƙaninta Bashir ya shigo ya dube ta, "Ki je waje, Sani ne yake kiranki." Abin ya bata mamaki ta ce, "Sani?" Ya ce, "I." Ta ɗan yi jim cikin tunanin neman me yake yi mata tunda take bai taɓa aikowa kiranta ba. Umma ta dube ta ta ce, "Yaya kina ji ana kiranki ki tashi mana, ki je ki ji dalilin kiran, kya zauna kuma wani mamaki." Ta miƙe ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafinta sannan ta fita soron. Ba ta ga kowa ba, leƙa ƙofar gidan ta same su a zaune a kan dakalin da ke ƙofar gidan.
Ta yi musu sallama suka amsa, ta ce, "Ku shigo daga ciki mana." Suka shiga daga soron, ta gaishe su suka amsa. Ta dubi Sani gami da faɗin, "Na ji an ce kana kirana, da fatan dai lafiya." Ya kalli abokinsa ya murmushi, "Lafiya ƙalau wallahi, sai alheri. Daman rakiya ne, abokina ne ya ganki ranar da kika je wurina, to ya yaba da halayenki, shine ya roƙi in rako shi don ku daidaita, da fatan ba za ki bani kunya ba. Gashi nan dai waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi." Adam ya kalle ta daidai lokacin da ta ɗago kanta suka haɗa ido, ya sakar mata wani murmushi gami da faɗin, "Hajiya Samiha. Gani nan dai na kawo ƙoƙon barata a gare ki, da fatan za mu samu matsuguni a zuciyarki ko ƙaƙa ne, dan ni kam tun ran da na ganki kin hana zuciyata sukuni. Da ke na rarrafa ne wannan kwanakin a daddafa, sam na kasa aiwatar da komai saboda tunaninki. Da fatan wani bai yi min shigar sauri ba." Ta yi shiru ta kasa magana saboda sun ɗaure ta da jijiyoyin jikinta, ga Sani tana jin nauyin shi, sannan sam ita ba ta saba tsayuwa da samari ba. Ita a ranta ko za ta kula samari sai ta gama secondary school, saboda a ganinta ba za ta iya haɗa soyayya da karatu ba, shi yasa ko samari sun zo wajenta ba ta cika sauraron su ba. Amma karon farko Adam yana neman ruguje mata shirinta, domin zuciyarta lokaci guda ta fara na'am da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.